Jama'a, Assalamu alaikum. Ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. A Najeriya, an yi jana'izar fitaccen ɗan siyasar nan marigayi Alhaji Yusuf Maitama Sule bayan da aka yi masa sallah a fadar Sarkin Kano. Za ku ga shirin samar da guraben ayyukan yi da aka kirkiro a ƙasar Ethiopia da nufin hana 'yan gudun hijira yin balaguro zuwa nahiyar Turai. Za mu ga wata sabuwar fasaha ta hoton 3D da ke nuna tsarin ƙwaƙwalwar bil'adama da yadda take aiki. An yi jana'izar marigayi Alhaji Yusuf Maitama Sule bayan an yi masa sallah a fadar Sarkin Kano. Dubban mutane ne suka halarci sallar jana'izar wadda Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya jagoranta. Marigayin ya riƙe mukamin minista a jamhuriya ta farko, an kuma naɗa shi wakili na musamman na Najeriya a Majalisar Ɗinkin Duniya a shekarar 1979. Ya rasu ne a ranar Litinin a wani asibiti da ke Masar, yana da shekaru 88. To koya 'yan uwa da abokan arzikin marigayen suka ji da wannan rashi? Ga abin da wasu daga cikinsu suka shaida wakilinmu Ibrahim Isa a Kano.
To, alhamdulillahi, mutum ne mai son zumunci da riƙon gaskiya da amana. Wannan ita ce tarbiyyar da ya ba mu, da son jama'a da girmama jama'a. Dan masani bai taɓa kai ɗansa ya ce ga ɗana a yi masa wani abu ba, wata alfarma kowace iri ce, kai ko promotion ne a gurin aiki ba zai yi ba. Sai dai kai ka je kai ƙoƙarin kanka. Ya ci sai ya ce da kai ku je ku nema, zan taya ku da addu'a.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya mun samu babban rashi a nan jihar Kano tamu. Mun rasa dan kishin kasa, kuma mun rasa jajirtacce a tafiyar manyan arewa gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya albarkaci ya zuri'arsa gaba ɗaya. Ubangiji Allah ya sa aljanna makoma tare da shi.
Mai girma Dan Masanin Kano, Allah ya gafarta masa, akwai shakuwa tsakanina da shi. Tun ina ɗan ƙarami, kusan shekara 20 na saba da shi a duniya. Kusan kullum tare muke cin abinci da shi. In aka zuba masa sai an zuba mun, in ma nawa babu wani abu sai ya ɗauka a nasa ya samu. Na shaƙu da shi, na rasa uba, Allah ya gafarta masa.
Allah ya ji kansa, Allah ya kusanta shi da annabi. Amin. Abin da yi mana mu ahalin jinin annabi, to Allah ya nuna masa abin da ya mana. Amin. A rayuwata ya yi min abin da ba zan iya mantawa ba. Saboda haka Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara.
To, za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Ethiopia ta soma gina wasu manyan masana'antu biyu da nufin samar da dubban ayyukan yi ga 'yan gudun hijira da kuma matasan da ba su da aiki, da fatan kare su daga yunkurin yin wata tafiya mai haɗari zuwa nahiyar Turai ta cikin tekun Bahar Rum. A watan Satumbar da ya gabata ne Birtaniya da Bankin Duniya da kuma EU suka yi alkawarin ba da rabin dala biliyan 1 domin taimakawa wannan shiri. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Salama da Abiro sun tafka sa'a suna raye, sun kwashe kwanaki 2 suna daba sayyada daga Eritrea, ba abinci, ba ko ruwan sha, har su ma sun yi sa'ar kuɓuta daga harbin dakarun gwamnati kamar sauran mutane da dama a ƙasarsu, sun tsere ne daga tilasta musu shiga aikin soja.
Mun yi ta tafiya cikin daji, muna ɓuya ta yadda sojojin Eritrea ba za su gan mu ba, kuma mun samu mun tsere. Mun gudo daga ƙasarmu ne saboda gwamnati na tilasta mana shiga aikin soja.
A makonnin bayan nan ɗaruruwan 'yan Eritrea ne suka isa sansanonin 'yan gudun hijira irin waɗannan a arewa. Mahukunta sun ce adadin na da matuƙar yawa. Masu ba da tallafi da hukumar 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya na ta ƙoƙarin shawo kan 'yan gudun hijirar su zauna a wajen a maimakon shiga haɗarin tafiya Turai. Sun yi amanna mafitar ita ce samar da ayyuka da za su bunƙasa masana'antu, kama daga masaku zuwa aikin kafinta. Tuni Birtaniya da Tarayyar Turai da Bankin Duniya suka ba da dala miliyan 500 don wannan shirin. Amma abin tambaya a nan shine ko shirin zai ɗore?
Sun ce ba su da aiki. Ana wannan shirin koya musu sana'o'in ne don su samu aikin yi. Amma abin da muke yi yanzu shine koya musu ba shine ƙarshe ba. Bayan sun ƙware kuma za su samu aikin yi.
Yayin da 'yan gudun hijira da dama a nan ke tunanin samun aiki da sake rayuwarsu a wata ƙasar waje, har yanzu wasu da dama ba su yarda da hakan ba, kuma sun dage kan yunƙurin tafiya Turai don samun kyakkyawar rayuwa.
To madalla, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Masu aikin ceto a Ghana na neman waɗanda suka tsira da rayukansu bayan da wani ramin haƙar zinare ya rufta, lamarin da ya janyo makalewar akalla mahaƙa 17 cikin ƙarƙashin ƙasa.
Mahaƙar mai zurfin fiye da kafa 260 da ke yankin Christian Suta ta rifta ne da yammacin ranar Lahadi yayin da mahaƙan ke fitowa daga cikinta. Masu gadin gabar tekun Sifaniya sun ce suna fargabar 'yanci nani 50 ne suka nutse a tekun Bahar Rum. Wasu 'yan ƙasashen Afirka uku da aka ceto daga wani jirgin ruwan robar da ya kusan nutsewa sun ce akwai mutane fiye da 50 a cikin jirgin a lokacin da ya bar gabar tekun Morocco. Gwamnatin Uganda kuwa ta gargaɗi ma'aikatan gwamnati cewa su rinka shiga ta mutunci. An haramta sanya shat masu haske da kuma rina gashi. Sannan ba za a bari matan da suke aikin gwamnati su rinka zuwa aiki sanye da riga guntuwa ko kuma siket ɗin da ba su wuce gwiwoyinsu ba. An kuma buƙaci maza da su rinka sanya kwat da kuma laktayi da kuma yin aski. Masana kimiyya a nan Birtaniya sun samar da cikakken bayanin hoton yadda kwakwalwar bil'adama take aiki. Likitoci na fatan wannan hanya za ta taimaka wajen ƙara fahimtar wasu tsarin wato tarin matsalolin da suka shafi kwakwalwar. Kuma za a iya amfani da hanyar a madadin yin tiyata. Ga Alhaji Diori Kulbali da ƙarin bayani.
Hoton 3D na kwakwalwar ɗan Adam kenan. Tunaninsa da yadda yake iya tuna abubuwa da kuma kasancewa cikin hayyacinsa duk a nan suke. Fararen alamomin da ake gani a wannan hoton ana kiransu axons a turance, kuma suna ɗauke da biliyoyin signa na lantarki. Cibiyar binciken kwakwalwa ta Jami'ar Cardiff ce ta samar da hoton tare da haɗin gwiwar kamfanin Siemens a Jamus da Amurka.
This has been the most exciting development in my personal research career of 22 years in MRI.
Wannan shi ne abu mafi armashi da na taɓa cin karo da shi a cikin shekaru 22 da nake bincike akan ƙwaƙwalwa.
It's similar to being handed a Hubble telescope when you've only had binoculars. In other words, we can look in far more detail than ever before, and we can get measures that for the very first time will allow us to address what I call the missing link.
Hoton na ba da cikakken bayani akan tsarin ƙwaƙwalwa da kuma yadda take aiki fiye da a kowane lokaci a baya.
Sean Rowlands na ɗaya daga cikin mutanen da suka ba da kansu domin a yi binciken a Cardiff. Tana fama da cutar da ke kashe laka.
One of the areas of damage we can see here.
Wannan irin hoton da aka saba gani ne na kwakwalwar Sean yana nuna wani ɓangare na kwakwalwarta da ya mutu.
And just to contrast with that,
Amma hoton 3D na kwakwalwarta ya fi yin ƙarin bayani. Wurare masu launin ja da kore su ne inda kwakwalwar Sean ta mutu.
those symptoms are really only partially explained by what we see on conventional scans.
Hoton ƙwaƙwalwa na yau da kullum baya yin cikakken bayani akan alamomin cutar, amma wannan sabuwar fasaha a karon farko tana taimaka mana mu duba ƙwaƙwalwa ta kowane gefe, kuma muna fata za ta ba mu damar gano wasu ƙarin abubuwa game da alamomin cutar da ke kashe lakka.
What this technique allows us to do for the first time is look at axonal density in exquisite detail along each pathway of the brain. And we hope that that will allow us to uncover a lot more about the explanation for the wide range of
Tuni dai masana suka fara amfani da sabuwar fasahar wajen bincike akan cutar taɓin hankali da farfadiya har ma da cutar daji ko kensa, inda za ta ba da damar a duba tsiro na kwakwalwa ba tare da an taɓa ainihin kwakwalwar ba.
To a fagen wasanni kuma, tsohon mai tsaron gidan Najeriya Vincent Enyeama na ɗaya daga cikin 'yan wasa 11 da sabon mai horar da 'yan wasan club ɗin Lille na Faransa ya faɗa wa cewar yanzu baya buƙatar su. Enyeama, wanda ya yi wa Super Eagles wasa sau 101, ya koma Lille ne a cikin watan Yunin shekarar 2011, sannan ya musu wasa sau 164. John Terry ya ce zai yi matuƙar farin ciki idan ya zama kocin tsohon kulob ɗinsa na Chelsea da zarar ya ritaya daga wasa. A ranar Litinin Terry ya koma kulob ɗin Aston Villa yarjejeniyar shekara guda bayan da ya bar zakarin Premier League. Tsohon kyaftin ɗin Ingila ya ɗauki kofin Premier biyar tare da Chelsea. A ɓangaren ƙwallon tennis kuwa, zakaran gasar Wimbledon har sau bakwai Roger Federer da kuma Novak Djokovic sun sami kaiwa zagaye na biyu na gasar sakamakon raunukan da abokan hamayyarsu suka samu. Alexander Dolgopolov ya janye a zagaye na biyu a wasansa da Federer, kamar yadda shi ma Martin Klizan ya yi a wasansa da Djokovic. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Ƙarshen shirin kenan gabaki ɗayansa, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.